Kotu ta yanke wa Yunusa Yellow hukuncin shekaru 26 a gidan yari. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, ta yanke hukuncin kan lamarin matashin jihar Kano da ya ɗauke budurwarsa daga jihar ta zuwa Kano. Kotu ta zargi Yunusa Ɗahiru, wadda aka fi sani da Yunusa Yellow, da zargin garkuwa da Ise Oruru daga gidansu a Bayelsa zuwa Kano. Tana 'yar ƙaramar yarinya sannan ya musuluntar da ita kuma ya aure ta. Kotun ƙarƙashin jagorancin Alkali Jenny Inyang ta yanke wa Yunusa Ɗahiru shekaru 26 a kurkuku kan laifuka biyar. Idan ba ku manta ba, saurayin Ise Yunusa Ɗahiru ya gudu da ita ne tun ranar 12 ga watan Agusta na 2015, inda ya ɗauke ta a shagon mahaifiyarta da ke birnin Yenagoa, jihar Bayelsa. Rahotanni sun bayyana cewa a wancan lokacin Ise ba ta wuce 'yar shekara 13 da haihuwa ba, inda Yunusa ya tafi da ita Kano kuma ya aure ta tare da musuluntar da ita a fadar tsohon sarkin Kano, Muhammad Sanusi na biyu. A ranar 29 ga watan Fabrairu na 2006, jami'an 'yan sandan jihar Kano suka ceto Ise kuma suka danka ta a hannun kulawar gwamnatin jihar, inda bincike ya bayyana cewa tana ɗauke da juna biyu har na wata 5. A takaicen takaicewa, Ise ta koma mahaifiyar iyayenta tare da jariri inda take ci gaba da karatu, kuma halin yanzu ta kammala karatun sakandare. Sai dai babban abin da ke ci musu tuwo a kwarya shine yadda suka ji shiru kan alkawuran da gwamnati ta ɗauka, duba da biye-biyen da mahaifin Ise ta yi, amma tamkar an aika bawa garinsu.